Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirinmu na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kamar yadda kuka sani, shiri ne wanda muke kawo muku masu ruwa da tsaki, kuma kan tattauna wasu maudu'ai daban-daban waɗanda suke da tasiri da alfanu ga ɗaukacin al'ummar jihar Zamfara. Kuma musamman mukan tattauna akan matsaloli wanda suka jibanci sha'anin harkar siyasa, sha'anin tafiyar da gwamnati da kuma al'amuran yau da kullum waɗanda suke da alaƙa kai tsaye ga al'ummar jihar Zamfara. Idan za a iya tunawa, zaman da aka yi na majalisar zartaswa sun aminta da dawowa da tsarin albashin nan wanda hukumomi da ma'aikatu na gwamnati suke da haƙƙi na biyan albashi ga ma'aikata kai tsaye, wato a yi decentralizing tsarin biyan albashi a jihar Zamfara. Akasin tsarin da muka fito da shi na yadda ma'aikatar kuɗi ita ke biyan albashi ga dukkanin rassa da kuma sassa na ma'aikatan gwamnati. Mun kawo masana kuma masu ilimi na sha'anin harkar gwamnati, wasu ma waɗanda suka ajiye aikin gwamnati a nan ɗakin, kuma shawarwari sun yawaita a hirace-hiracen da muke na cewa akwai buƙatar gwamnati ta yi decentralizing tsarin biyan albashi. Wannan cikin hujjojin da suka bai shi zai sa ma'aikatu na gwamnati su iya tantance haƙiƙanin ma'aikatansu na gaskiya, kuma su ɗauki matakai na ladabtarwa da kuma horaswa ga dukkanin waɗanda suka saba ma tsari ko kuma mu'amaloli na sha'anin aikin gudanar da gwamnati. Allah cikin ikonsa dai, Gwamna Bello Matawalle a haɗin gwiwa da mambobin majalisar zartaswa ta jihar Zamfara sun aminta da wannan kiraye-kirayen, kuma an ba da umarni na cewa a aiwatar da wannan tsarin na decentralizing biyan albashi a jihar Zamfara. To sai dai ba nan gizo ka koki ba, ba nan gizo ke saƙa ba. Lokacin da wannan abun ya zo, wasu kuma again sun yi hasashen cewa tsari irin wannan bai kamata a yi mai abin da Bahaushe ke kira kwasan karan mahaukaciya, kai tsaye a ce a juya a fara kaza, domin al'amari ne wanda yana buƙatar natsuwa, yana buƙatar sa ƙwararri, yana buƙatar ɗaukar wasu matakai domin inganta wannan sabon tsarin, kada a ce ƙara jiya da yau. Daga cikin shakku da wasu suka ba da shine ma'aikatan ma'aikatar kuɗi waɗanda yanzu suke da haƙƙi na aiwatar da wannan sabon tsari, shin muna da su wadatacci? Me ƙwarewarsu? In ma suna da ƙwarewa, suna da facilities, wato kayayyakin da suke buƙata na tahiyar da wannan sabon tsarin a respective ma'aikatun da suke? Baya ga wannan, ina synergy yake ko kuma haɗin gwiwa yake tsakanin ma'aikatar kuɗi da ofishin shugaban ma'aikata na jihar Zamfara? Baya ga wannan, bankunan nan waɗanda yanzu da source guda ne ke turo musu albashin nan a halba, yanzu ana magana za mu samu source sama ga 200, kowane yana shirya nashi albashi. Shin an tuntuɓi bankunan nan, sun shirya kuma suna da tsari wanda za su yi accommodating wannan? Baya ga wannan, akwai matsaloli da dama wanda muka ga ya dace mu kira masani wanda akalla ya ga jiya ya ga yau a cikin wanga tsarin, Alhaji Isaka Muhammad Zurmi, tsohon kwamishinan kuɗi, tsohon accountant general, kuma tsohon babban sakatare duk dai a ma'aikatar kuɗi, domin tattauna wannan matsala. Shi yana ɗaya daga cikin wanda a wannan ɗakin shi ya ba da shawara gwamnatin jihar Zamfara cewa a yi decentralizing, kuma ina ganin Allah ya karɓi wannan, Allah ya sa gwamna ya karɓi wannan shawarwarin. So mun sake dawowa da shi, ba cewa a yi decentralizing tsarin ba, ta ina ya kamata a fara, la'akari da irin matsaloli na taɓarɓarewar sha'anin aikin gwamnati a jihar Zamfara, la'akari da matsaloli na rashin ƙwarewa ga ma'aikatan gwamnati a jihar Zamfara wanda muke fama da shi. Wannan gaskiya ce ƙarara, mun sani, mun san matsala ce wadda ake fama da ita. Nan kai muna maka barka da shigowa a wannan ɗakin a wannan shirin namu na Tiryan Tiryan. Sunana Anas Sani Anka, ni zan jagoranci gabatar da wannan tattaunawa.
Allah taimake ka, kaji shin hidar da muka yi a nan ɗakin. Ka taɓa ba da wannan shawara, kuma Allah ya ƙaddari gwamnati ta saurari wannan kira da aka yi, kuma ta umarci a yi decentralizing albashi. Ya Allah la'akari da matsaloli na ghost workers, ma'aikatan bugi da ake ta ikirarin ana samu ko yaushe, payroll ɗin gwamnati sama yake yi maimakon ya yi ƙasa. Ana ritaya, ana mutuwa, amma albashi kullum ƙaruwa yake yi. Su wai yanzu masu kallon ka a shirin nan za su so su san mi a takamaiman hujjojin ire-iren ku na cewa a decentralizing tsarin albashi.
A'udhu billahi samiyil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. To, alhamdulillah, wannan tambaya mai kyau ce.
Na'am.
Wato shi centralization na salary ko decentralization, wato system ne guda biyu.
Na'am.
Ka ce centralization, wato Ministry of Finance ɗaya da za ta tattara ta biya Ita ka biya kowa.
Ta biya, ita ka biyan kowa.
Ministry sai ɗaya su ga abin da ake cewa print out, su yi checking ɗin abin nan, su mai da finance ta biya. In an ce decentralization, za a mai kowace ma'aikata ta je ta biya, ta shirya salary, payroll daidai yawan Ma'aikatanta na gaskiya, sai ta aiko Ministry of Finance audit department.
ma'aikatanta.
Sai a yi checking. Su audit department suna da nominal roll na kowace ministry, da grade level ɗin kowane staff, duk yana nan rubuce.
ministry,
Sau da haka ai aka kawo, za su bi shi tiryan tiryan, su audit department su bi shi tiryan tiryan. In budget Ministry of Health misali daidai take, su yi stamping na internal audit, sai a tura treasury.
Sai biya.
Sai biya. Shine decentralization.
Na'am.
Wato ba kuɗi za a ba kowace ministry ta
Ta ce ga ita za ta yi albashi.
Amma kuɗin suna ga gwamnati, treasury.
Na'am.
Sai dai shirya bococin kowa albashin shi ma'aikata kan yi. Wato wannan decentralization din yana taimaka ma ma'aikatai su samu abun yi.
Na'am.
Yanzu kahin decentralization, lokacin da ana decentralization, in ka je kowace ministry ƙarfe 11 baka iske kowa.
An watse.
An wace. To amma yanzu da wannan system na decentralization, dole ne staff ɗin Ministry of I mean on account staff na ministry Ya zama suna nan cikin aiki suke koyaushe, suna updating records.
ya zama yana nan.
Don an gama salary ba a ƙare ba, sai a zo ya to albashin April ya za a yi kaza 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 kaza, a duba a gani akwai wanda promotion ɗin shi ya zo, A yi update a sa mashi.
a yi update.
Akwai wanda an ce a tsaida ga aiki, a san abin da za a yi a cire shi daga payroll. Ko da aka kai 15 ga wata, duk sun yi shirya wa'annan abin nan ne.
Sai a printing.
Sai a yi kawai printing. Shi yasa a wancan lokaci in an ka kawo sabon staff before 15th a ministry, bai samun albashin wannan wata saboda decentralization, an riga an wuce nan.
Saboda an
Amma za a saka immediately next month za ka hito, don ba a delay ga biyan albashi. Haka kuma department na admin in synergy suke aiki da su da finance account section na ministry.
da da account section
Su biyu haka suke taya, sai aikin su ya tafi daidai, sannan wallahi aikin gwamnati zai tafi daidai. Wa'annan guda biyu Su ne a aikin gwamnati.
admin da accounting.
Misali yanzu in ka je ga Ministry of Agriculture, professional ministry ce.
Ƙwarai.
Su a zuwa iske staff ɗin agric cikin office har shi ab tabu shi amma wani abu mamaki.
Tunda ya kamata a ce
Ya kamata a ce suna field work, kowa ya wace wajen, suna can tare da manoma.
Iyaka kila admin da accounting ne za a bari.
To su za a bari. To su ko su tsaya su yi aikin da wa'yancan sun biya, an tura su aiki, su shirya masu abin nan na Journey money, transport money da komi.
DTA nasu.
Suna dawowa ko kayan su ta yi an ba su, ko suna dawowa a ba su abinsu. Admin tana nan, ita kuma ita ke riƙe da staff, ta san inda kowa ya tafi, ta san duk abin da kowa yake ciki, sannan kuma ita ta san yawan ma'aikatan ministry. Saboda haka za su yi aiki hannu da hannu. Idan aikin nan, idan an taho shirya albashi, duk abin da aka samu ga payroll shi haza a samu Ga nominal roll.
ga nominal roll.
Abin da ɗaya ba za ka gani ga nominal roll ba kuɗi amount, amma sunaye dole ne su zan equal. To ka ji shi decentralization yana da amfani, Amma lokacin in an kai centralizing, Ministry of Finance ɗaya ne da aiki. Wallahi in ka je ƙarfe 10 Ministry of Finance, za ka iske tana ciki, saboda kowace cikin aiki suke. Ita ɗaya ce za ka je ka iske haka nan.
Saboda akwai aikin yi.
Saboda akwai aikin yi. To tun da yanzu an yi decentralizing, wato ba za su rasa aikin ba, tun da su ma suna da account section.
Kuma ana turo musu aikin da wasu ma'aikatu na yi.
Kuma ana turowa daga can suna cake, za su yi aikin, kuma ba su tawaye ko ina ba. Kowace ma'aikata za ta samu yin aikin yi. To amma yanzu shi decentralization, ko a ce mai centralization, ba yiwuwa ya ta yi zakyau sai da training ɗin staff.
Eh, to yanzu can nika son mu je, ranka yaɗe.
To.
Mutane da yawa sun ce ba rawa ba tumama.
Tumami haka.
Yanzu gwamnati ta aminta a yi decentralizing, la'akari da kila hujjojin da an ka gabatar.
Na'am.
Su ta ina ya kamata a fara wanga tsari?
Ta abin da ya kamata a fara, commissioner finance zai zauna da duk, ya kira general meeting na all accountants. In ya kira all accountant general, zai tashi ya faɗa masu policy ɗin gwamnati: ga niyyar gwamnati, an yi niyyar a yi decentralizing ɗin albashi, kowace ministry ta abin nan. Saboda haka daga nan ko a ce su je su kawo expectations ɗinsu in writing, ko a saurari kokensu su staff ɗin.
Wayanda za su yi aiki.
Wa'inda za su yi aikin. Idan an ka ƙare nan wurin, shi permanent secretary na kowace ministry zai kira admin department, zai kira finance department da other departments. Su other departments just to witness, su san ga canjin da an ka samu.
Tunda su ba su da
Ba su da aikin yi cikin wannan, su other departments other than two, admin and finance.
Na'am.
To a ga musu, to ga sabon policy ya zo muna, to ku kuma staff ɗin nan, hitowa zai gaya musu, na san ba ku iya aikin ga.
To what do we do? Me abu
Saboda haka training ɗinku za a koya maku yadda ake aikin nan, za a koya muku yadda ake aikin nan. Wato Ministry of Budget and Economic Planning, inda ana utilizing ɗinta yadda ya kamata, ita za ta zama wallahi ta shirya ma mutane yadda ake aiki sosai da sosai, don duk suna da capacity na duk yin wa'annan abubuwa.
Wagga ta mutu Zamfara.
Ta ko'ina Ministry of Budget haka nan take, za ta shirya masu. Ballantana nan muke da very abin nan na perm sec wanda yake da daraktocin shi.
Wallahi da daraktan ɗaya. Wallahi.
Sun goge shekara da shi, tun da an kai mai perm sec yana nan wurin, ya lakanci abun tun daga nan har national. Baya zama invited din shi aka yi na shirya irin wa'anga programs. To mu yau ga cikin gida ana mai da shi ba wannan ministry din, har ma punish in aka ga aka kai mutum an kai ana punish din mutum.
To amma mun kasa. Punishment wani da an kai ka commissioner budget zaka ji an ce kai, subhanallah.
Babban ma'aikata ce, babban ma'aikata ce, tunda ita ka shirya kasafin kuɗi, kuma ita ake kawo ma returns na monthly, both expenditure da salary returns.
Kasafin kuɗi. Kuma su ka adda haƙƙin economic planning.
Su ne kuma adda economic planning, su adda statistics department na ƙididdiga ma'aikata, yawan ma'aikata, tare da ministry ta kowace wuri ita za ta turo masu yawan ma'aikata. Duk Ministry of Budget ke da wani aiki, amma an mai da shi silent ministry ko punishment ma ministry.
So yanzu ranka daɗe, kamin ka dai aiki a ma'aikatar kuɗi ta Zamfara.
Na'am.
Aƙalla kamin ka ajiye aiki kuma kana da history na wanda ƙila ka yi aiki da su suna da ƙwarewa, wasu sun bari. Rating ɗinka na ma'aikatan ita ma'aikatar kuɗi, kuma based on naka rating, me kake gani ya kamata a musu yanzu? Saboda ba hitowa da wanga tsarin ba, suna da capacity aiwatar da shi.
Kai. Wato duka wanga tsari ya ba finance ɗaya za a ta sama ba, su biyu ɗin na haza a yi.
Da admin ɗin.
Da admin, da admin. Ba yanda guda zai ta yayi ko ya iya, guda bai iya ba aiki ya daidai ba yiwa. Saboda haka ba abin da suka so wanda ya wuce training, a nuna masu yanda ake shirya albashi. Babu abin da ya kai wannan. Kowane yanzu ko accountant dukkansu, ni ban shaɓe maka dukkansu, ko kada in zama abin nan, 90% of them ba su shirya albashi.
90 kashi 90 cikin 100.
In ba wannan, in ba wa'annan mutanen da ka shirya ba ko yaushe, in ka hidda su, 90% ɗin accountants ba su iya shirya albashi.
In za a ƙyale su. Sai dai in copy and paste za su yi yadda sun haka ana yi.
To copy and paste kenan, babu new entrance, babu abin nan kenan. Kuma shi ke ƙara kawo ghost workers. Kullun abin da an kai jiya shine gobe, shine jibi. In an samu wasu ma'aikata a ƙara rafka ba tare da checking ba. Amma mutum sai ka iya aiki kake, sai an koyar da kai kake iya aiki.
To me ya kamata a ce ofishin shugaban ma'aikata, wato head of service?
Ofishin shugaban ma'aikata ya kamata ta shirya, da ofishin accountant general ya shirya in abin nan training ɗin staff ɗin shi. Head of service ya shirya training ɗin admin officers.
Ba sai ana yin shi locally with less cost. Na taɓa gaya maka a nan lokacin da muna tare da wani kwamishina na late Bello Makau.
Na ƙwarai ku.
He was my commissioner. Ni ce mai ranka daɗe, muna ɗaukar sabbin ma'aikata amma ba training ɗinsu. Wannan magana ina maka magana 2001.
Tun 2000, 2001.
2001. Ba abin nan da suka koyo makaranta theory ne ha. Nan ko practical za a yi. Ya ake a maintaining cash book sun can sun sani
Amma yanzu na practical.
abin Amma nan to kuma physically shine za su yi mani. Ya ce a gano janar ana yi, na ce training. Ya ce to shi ma da yake tsaye dan boko ne kaza kaza, yana da abokai universities da komi, sai ya invited in, ya rubuta ya ce su kawo quotation daga Usman Dan Fodio University. Wani Dr. Kamaluddin Keke.
Eh, Dr. Keke.
Eh, da shi da wani Dio, Professor Dio. Suka kawo. To ni sun karantar da ni. Sai ga su taho da quotation ɗinsu, ina accountant general sun kawo. Na duba a lokacin 50 million.
As at 2001.
2001. Sai na ga ni ba iya ce masu Ya yawa.
Ya yi yawa.
Sannan na biyu ba ni na ba su aikin gaba. Ban san ma lokacin da ni dai na san mun yi haka da kwamishina. Sai na ce to ai abin da ya kamata ku kai ma kwamishina, sai ya wa ministan ya aiko mani. Suka ce sun je wani bayana. Don Allah suna son kuma za su koma saboda suna da evening lessons. In ba shi, na ce an gama.
Shikenan.
Sun tafiya su, kwamishina ya zo na ɗauka na kai sai ya ce ah ina kowace abin nan su zo su yi training a 50 million. To ka kai eji abin gaba yiwa. Na ce ranka yi ai ni ba dama wannan academic wagon jargon ne za su zo.
Ba irin wanga mai tsadan da Kuma result ɗin da za a samu ma ba lalai.
Ba eh turanci za su tawa yaran gama namu ba su jin abin da suka faɗi.
Gaskiya.
Ya ce to ya za a yi? Ni ce muna da tsohon accountants Wasu sun aje, wasu suna nan in service.
Wanda sun aje aiki.
Ranka yi dan imprest ɗin da ko mu cikin cash allocation ɗin mu muna ba sai mun rubuta mu gwamna. Wallahi we can do it. Ya ce ashe? Ni ce i. Nawa ne za a ba kowa? 20,000 20,000 mun ka ba kowa ne.
Kuma aka yi training.
Kuma aka yi training da cash book ɗin, aka tau aka rarraba pieces of cash book, a ba da aiki assignment ga board, a ce su yi entry nashi, su yi balancing, su yi reconciling, kuma su
Kaga at least.
Inda suke da kuskure a nuna masu. Eh? Vote book, kuɗin da ake kashewa in an yi budget, duk transfer ɗin balances ɗin nan na cikin budget aka yi ga vote book. In ka zo ka kashe naira 1,000 cikin 5,000, sai a nuna ka kashe 1,000, sauran 4,000. Haka za a ce baka da adequate fund.
Ka yi exhausting board ɗin.
Eh, da famsa ya ce ga kwangila nan kana da miliyan 100, ga kwangila nan ta miliyan 250, a shirya payment. Sai ka ce kana da inadequate funds, sai kai kotun abin da kake da shi ka mai ma famsa. In ya gani shi zai ba da doka ya ce a yi applying in more funds from Ministry of Budget.
Ko kuma kila environment na wani
Ko kuma environment, ai ko environment in sai da permission nasu.
Eh, shine ai.
To kaga duk wannan sai aiki yana ta daidai, sai mutum ya san abin da ya kai. In ba haka ba sai yanzu ka kan fansa ya ce to ya za a yi, bai san abin yi ba.
Inna lillahi.
Can ko da permanent secretary accountant ne, ya zama accountant ya iya.
Don haka in ka kawo mai matsala shi solution ɗin ta ka baka.
Ya san abin da zai Eh, to ka gani, eh?
So don haka yanzu na kaɗe a matsalar training ɗin nan.
Haka.
Wai ta ina ya kamata a ce head of service ya hito ma gwamnati? Gwamnatotan nan duk da muka yi dai zaka ga ba su da sha'awa ga harkar training na ma'aikata. Wasu suna magana ba gwamnatota ba ne, daga shugabannin ma'aikatan ne. Because ya kamata ga tsari, in aka dibi tsarin kasafin kuɗi, akwai provision da ake yi na training. Ofishin head of service akwai sole account da ake budewa na training. So amma sai kaga shekara ta ƙare, ma'aikaci ba wai karma ba, ko cikin ofishin head of service ba a mai training ba. Shin gwamnatocin ne ba su ba da kuɗin, koko shugabannin ma'aikatan ne da permanent sakataren ba su damu da harkar training na ma'aikata ba? Kai ga naka ra'ayi.
Wato ko ni kaina na yadda ba gehen gwamnatin ba ne.
To.
Ai gwamnati in an ka ci ga abin da za a yi yau, ya ce bai yi ba, yanda kai ma za a yi ya ce bai yi.
Gaskiya gwamna yana da wahala.
Ba a tura mai abu mai muhimmanci irin training ya ce bai yi.
Kuma kila wanda adda tsari cikin kasafin kuɗi.
Amma kamar yadda ka ce, sani na duk kowane cash allocation, kowace ministry sai an cire mata amma certain amount na training din staff.
A tattara su a ba head of service office. Ni aka yi da su?
Daga cikin CA akwai percentage ɗin da aka cire
Kowace ministry sai an cire mata wannan. Duk ministry inda aka cire aka ba miliyan 100, miliyan 1 cash allocation, sai an cire mata 10,000 Na training an ba office of the head of service.
na training.
Ana yin wannan yanzu, ba a yin wannan yanzu, Allahu alam, ni ban sani ba. To amma ko da aka yin wa'annan din shi, ana training ɗinsu, da ana training ɗinsu, ai da yanzu muna da wa'anda suka san wani abu.
Gaskiya wallahi yanzu kan akwai damuwa.
Tun da na san lokacin ana cirewa ana ba su.
Kuma ko lokacin kila
To amma yanzu da ka ce training, sai ka je ka iske head of service ya tashi ya yi raising wata memo in millions, an kai ma gwamna training din staff miliyan 200 da wani abu na abin nan ko miliyan 300. Ai dole ya zama abin nan.
Demoralize gaskiya.
To sai ya ga, ah, wani irin training ne haka? Eh? Amma a ɗibe su in piecemeal, maybe a ce level 8, tun da shi a bakin admin officers, level 8 to level 12, level 10, su za a yi training ɗinsu. Sai a dubo yanzu kamar kare kai ganan zaune, ya taho ya koya musu yadda ake opening file. Ya ake Minuting ƙwarai, shi kan shi office routine ake ce mashi, office routine.
Opening file ma.
Sai an koya ma yadda aka buɗe file, sai an koya ma yadda ake minuting ga file. Amma yanzu zaka zo ka iske Da ka zo page 1, in ka duba page, next page, page 2, sai ka iske an sa page 2, sai ka ga an sa in famsa ya yi magana ko wani, sai a sa A.
Da yaren da aka amfani da shi.
Wannan ba nan wurin A yake ba, sai an yi comment na ƙasa gare shi, in zai ba da ansa shi ka sa A, saboda kai ka introducing, maybe head of department ya introducing wata magana. To ba A ba ce, da gare ta za a ɗauka.
Wata magana. So ita Subject matter ne dan sai a zo Sai a zo A, B.
Subject matter ne. Ƙasa gare ta. To wallahi yanzu in ka je mutane ba su san wannan ba. Right away page 2 sai a sa A, yan ka ci gaba B, C, haka na za su taya. Ba a san wa'annan ba. Sannan akwai certain number of pages da ake buƙata ko wani file
Na ma'aikaci.
Not to exceed that. Sannan za a nuna cewa wannan closed file, saboda haka in yana volume 1, next file ya buɗe volume 2.
Ok, za su ta in
Za su ta taya haka nan. Kuma koyaushe an ka tada an kai memo ta wani abu, za a yi quoting wannan file volume na volume 1 page so so so, abin nan C ga yanan. Saboda haka da ka je direct za ka karanta abin da aka yi.
The record is there.
Is there. Amma yanzu ko wani matsala ta taho, buɗa mata file za a yi. To faɗa man ya za a ya aiki zai ta daidai? Ina references? Kai ka zo sabon accountant ko sabon permanent secretary, an taho da extension na building, za a sake gina wata extension classes.
Kawo sabon file.
An kawo ma sabon file. Ina tsohon file? Ya aka yi makaranta wannan, ya existence ɗinta yake? Ba ka sani ba.
Me a statistic da need na extension
Number of students, the need da ya kamata a yi extension, ba ka sani ba. Saboda ka for political reason ne ma za a yi shi.
Kai ga an kawo ma sponsor kawai.
Shi kenan.
Highest zaka ga deal.
To ba ka da iko question da sauransu. To ba hana su an kai ba, amma ba su iya yi, ba su san abin da haka nan. Saboda haka ni na ɗaukar alahi daga ma'aikatan ne, shugabannin ma'aikata suke da wannan lahin. Kuma in ana ba da cash allocation, wallahi locally cikin cash allocation ba ministry in take kasa miliyan 1. Wallahi su kira staff ɗinsu, tsahin staff ɗinsu, a ba su 10,000 10,000, suna koya mai yaren aiki.
Wallahi.
Duka duka ba a wuce kashi 50,000. Kuma a bari next month kuma a wa wasu cikin cash allocation.
Zaka ga kuma wallahi an yi picking.
To
To amma wai ranka ɗe, kamin kada mu ɗan yi drilling amma kaɗan, ya za mu magance matsalar nan ta tonton ɗin cash allocation da ake yi? Yanzu ya zama al'ada da gwamna ya ba da miliyan 1 CA, za ka ga kawai kasawa akai, kwamishina ga nashi, perm sec ga nashi, daraktoci ga nasu, abun ya zama tonton.
Su kwamishinonin su suka yi causing wannan. Da mutum ya taho ya ga an ba ministry ɗin shi allocation na miliyan 1, ya ce sai ya ce ma perm sec shi a taya kawo mai 200 ciki.
Kai tsaye.
Eh, to me za ka yi da su? Mai wayo shi ka tahiya baya karɓar kuɗin, amma ya kama claim sai ya canye 400 cikin miliyan 1.
Ya ta rubuta claim.
Shi ya ta rubuta claim ana biya ne. To shi kuma perm sec ha, mi zai yi?
Shi ma rubuta
To su ko daraktocin da ka preparing ko ku suna waya na aiki ha, su ko ayyaya. To sai su ga su permanent secretary, sai suka ga kwamishinoni na ƙwaro su ta haka nan.
Saboda haka da an kawo sai su ce, to duba, tun da ka ce a baka 200 ga su. Ni ko 150. Daraktoci mai 50, mai 20, mai a bakowa. Kuɗi sun ƙare. In an samu famsec wanda ya tsaye ya ce a je a sayo stationery na kaza, a sayo menene, a sayo kada aiki Na ba baki ko sukan sauka.
a sayo kila ruwa na don ba baki.
Saboda haka in ana son wannan, a gaskiya aiki ne wanda manya sai su za su fara nuna abin nan example. A kawo kai kuɗi ba na ci, ba na rabo ba ne, ba na tonton ba ne.
Na running.
Na aiki ne wanda duk ke da aiki an kasa shi aiki a ɗauki kuɗin na a yi.
Kuma yanzu haɗarin abun, Allah taimake ka, duk wanda an ka ba 50,000 yanzu zai ne.
Ah, to an kai ga babu allocation ɗin kuma ya za a aikin yayi? Ba a iya yi.
To yanzu akwai wata matsala wadda nake so mu tattauna a kanta, shine issue na me bambanta nominal roll da payroll, kuma ga ka'ida wanda ya kamata ya, saboda yanzu abin da muke ji cikin rikitin da ake ciki shine ƙoƙarin reconciling da ake yanzu, kusan a ce payroll ɗin jihar Zamfara ya yi ƙarfin nominal roll, wanda wasu masana suna ganin cewa nominal roll shi ya kamata ya fi ƙarfin payroll a ka'ida.
Haka ya kamata nominal roll ya yi payroll ko kuma su zama equal.
To.
Break even.
To.
No more, no less. To shi an samu wannan shi kenan. Amma things being equal, nominal roll ya kamata ya fi payroll. In payroll ya fi nominal roll, shi ake ce ma ghost workers.
Dole
na za a yi realizing ɗinsu. Misali, department na Ministry of Agriculture, nominal roll ɗinta mutum 200. Amma sai ga payment voucher aka zo voucher su aka tara aka ƙirga mutane aka samu 300. To ina 100 ba su cikin nominal roll? Kenan sa su an kai ba ma'aikata ba ne. Saboda haka dole nominal roll ko ya zama daidai da salary voucher ko ya yi salary voucher yawa.
Na. To, masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Idan muka dawo za mu shiga zango na biyu na wannan tattaunawa. Shirinmu ne na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Muna tattaunawa akan maudu'in nan na ƙoƙarin canza tsarin fasalin biyan albashi, wato decentralization na tsarin biyan albashi na jihar Zamfara, wanda majalisar zartaswa ta jihar Zamfara ta aminta. Kuma baƙonmu a yau tsohon kwamishinan ma'aikatar kuɗi, tsohon babban sakatare a ma'aikatar kuɗi, kuma tsohon accountant general, Alhaji Isaka Muhammad Zurmi. Ku dakace mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa zango na biyu na wannan shirin. Shirinmu ne na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kuma maudu'in mu shine canza fasalin tsarin biyan albashi na jihar Zamfara, wato decentralization na biyan albashi wanda gwamnatin jihar Zamfara ta aminta da shi. Allah taimake ka. Yanzu muna da sabon accountant general. Kuma mutane da yawa suna ganin a can da tsarin da muke da shi, ko kuma wanda ya bar kujerar yana da karamcin fahimtar abubuwan da ake buƙata, ko kuma power wadda aga accountant general na jiha. Na san hirar da muka yi da kai nan, shi da kai ne ma ya taɓa yi mana godiya akan wasu muhimman abubuwa waɗanda ka yi tsokaci a kansu, waɗanda kuma sun ba da ma'ana mai kyau. Now, wannan sabon accountant general ɗin, akalla dai ya yi aiki ƙarƙashin ka, ka san shi kuma ka san me yake yi. Yanzu waɗanne irin shawarwari kake gani ya kamata a ce an ba shi yadda zai fuskanci tsarin na a canza ma tsarin ma'aikatar kuɗi fasali?
To, Wannan sabon new accountant general, ni da bashi appointment, ni na fara buga mashi.
Alhamdulillah.
Na yi mashi murna, kuma na ce ina fatan ba za ka ba da kunya ba, saboda na san ka, ka yi aiki gare shi, na san ka, kuma na san mun yi masters tare da kai, na san performance ɗinka. Saboda haka ka yi maintaining ɗin wannan.
Na'am.
Kuma ka ɗauka Allah ne baka wani matsayi. To ka yi amfani ko da wannan damar, ka san abubuwa ɗin ga accounting na zamani, ka san su.
Gaskiya.
Ba ma irin namu na lokacin mu da mai yawan su manual ne. To yanzu Allah ya sa an koma ma digital kwamfuta. Ka san su, an yi training ɗinka a kansu, ka iya su. Saboda haka ka yi ƙoƙari ka wannan ilimin da Allah baka ka baza shi ga staff ɗinka by way of training them, ka ilmantar da su yanda ka sani su ma su sani. Saboda haka wannan shawara ni ita ɗaya ce zan baka. Ya ce man wallahi ranka ya daɗe, ni na ji daɗin wannan, kuma zan iske ka inda duk na ɗan samu ya tangarɗa ka riƙa bani shawara.
Na'am.
Kuma haka ya aikata. To wancan accountant general shi ma na buga mashi.
Lokacin da aka bashi.
Lokacin da ya sauka, a lokacin da aka bashi na buga mai. Na mai murna.
Sadda ya sauka.
Lokacin da ya sauka na buga mai. Ni ce to ni ba murna saukar ka zami ba. Wai ba abin Murna zan yi maka ta saukar ka.
Ba jaje zan maka ba.
Saboda Allah ya sa ka sauka honorably. Matsala akwai ta a finance. To ba ta rutsa da kai ba.
Subhanallah.
Saboda haka ni murna da kai ma Allah ya hidda kai. Ba murna zani ma ba, ba hushi ba jaje zan ma ba wai ka ba wuri.
Ba jaje zan
Ni ganin ne ya yi favoring ɗinka. Allah ya yi taimake ka, ka bari honorably kuma da wani canjin position. Ya ce to na gode ranka ya daɗe. Da ɗauko ta yi mashi ko ba ta yi mashi ba. Saboda shi yanzu za a iya gane shi wanga accountant general yana da zeal ya aiki. Ni in na gaba an samu failure, to aikin nan na Ministry of Finance har da su, da permanent secretary da commissioner, saboda suna yin accountant general ƙarfi.
da hannu ga
Amma ga aikacen gwamnati duk ya hi su.
A tsarance duk Ya hi su ƙarfi a ma'aikatar kuɗi.
Ga tsari. Ya hi su ƙarfi a finance. Ga tsari na gwamnati na aikin finance, accountant general ya hi su duka. To amma politically, saboda su a kusa ga gwamnati, especially commissioner, politically su ka tawa su taushe finance duk wanda a nan wurin. Abin da ya kaso in ya taho cewa za a yi ga abin da ya kaso. Kai accountant general baka ganewa shin sako ne daga gwamna ko ra'ayin shi ne, baka sani. Iyaka in har ka zama inquisitive ka ce to ranka ya daɗe, abin nan ba haka ne yake ba, ba haka za a yi shi ba. Sai an yi kaza, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Za ka ji to ni dai directives ne, executive directives. Ka gani tun nan in kai kawo wani abin nan ƙarar ka zai je.
Sai a ce kuma Ƙwarai kuwa baka bi umarnin gwamnati.
Baka bi umarnin gwamnati ba. Ba a gaya ma detail ɗin abubuwa na gaskiya, ballantana ba a neman shawarar ka, ballantana ka ga musu hanya madaidaiciya wadda za a yi bita a yi nasara a fitar da kuɗi yadda ya kamata ba tare da an saba ma financial instructions ba. Amma ba abin shortcut kullum ake bi finance. Ana iya tawa a yi payment without voucher, immediate voucher na. An riga an biya, sai bayan kwana 3, kwana 5 a kawo voucher. Ya aka iya reconciling dates? Voucher, date on the voucher reads something differently from the date of payment. Wanda yake date of payment ba shi ya kamata ya zama last.
Shi ya kamata ya zama tun shi Allah abu wanda za a yi.
Sai da voucher. To ka gani.
Ita voucher sai an yi processing nata da ƙarshe payment.
To wasu a ce a'a, gaggawa aka yi, sauri ake yi, kaza kaza kaza. Saboda haka wayannan sai nan take a je a buga, ko transfer za a yi ko draft check za a ba da ko menene, amma date in yau zai hita. To a ta rayuwa ana ce ana memo ba a kawo ta sai gwamna ya sa hannu sai menene, bayan kwana 3 ko 5 ko 7 guda sai a kawo voucher.
Bayan an riga an biya.
Bayan an riga an biya. To in akwai good auditors za su ce a to ya an kai kun ka biya ba voucher? Ga voucher tana nuna kwana yau 15 na ga wata, amma payment da kun kai Kuma yana reading 7th.
On 13.
Ya aka yi haka nan? Kaga tun daga nan akwai weaknesses. Kuma wayannan suke ba da alamar a yi fraud ya shiga.
To amma wai yanzu ya accountant general zai sai maka ne yanci misali? Tunda a yi ita doka, musamman financial instruction, ta yi stating clearly powers nashi da limitation nashi. Wanda kuma kamar yadda ka faɗa, wasu abubuwan rashin turzawa ne kasa ana To yanzu shi misali wanda aka ce accountant general, akawun kuɗi na jiha, shi ya zai a lokacin ku dai in those days tun ana Sakkwato, ya accountant general ke resisting irin wayan political influence?
Eh. Ba a samun irin wayannan a can da. Ba a samu. Ko da an taho kwamishina cewa ka abi due process a hidda Eh, ba wannan gaggawa nan take nan take a ce yanzu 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 a ba da.
Abi ka'ida. Saboda kuma system ɗin is speedy lokacin.
To, contractor zai tawo ya zauna ofishin kwamishina. Kwamishina ya kira ya ce don Allah cikin minti 10 a sallame shi. Ya aka cewa a sallame mutum, ina voucher? Kuma ko an kawo voucher, auditor ba su aikin su. Kuma ko sun yi aikin su, akwai maybe abin da sai board of survey sun ɗauki file ɗin nan sun ga an ce za a yi supply ko an yi supply gidan sauro 1000, Ministry of Health, an yi supply ɗin maganin kwari, an yi menene, sai sun je store ɗin Ministry of Health su tabbatar, su dawo su sa certificate cewa lallai abin da aka voucher sun je physical inspection kuma sun same su okay.
Sun tabbatar.
Sannan a biya voucher.
Sannan sai a biya. Amma yanzu wannan tsarin
To amma yanzu wannan duk an tunkuɗe su. Ita board of survey ma zaune suke.
Su ma kamar punishment ground ne.
To, due process babu. To yanzu alhamdulillah na ji an ce an yi abin nan kwamiti na board na due process.
Eh, Bureau for Public Procurement.
Public procurement. Allah sa zai yi aiki. Sannan abin da accountant general ɗaya za a samu ya zama aikin shi ya ta daidai yana da wuya. Sai in chief executive na jiha yana iya ba shi dama ya ce ka je duk abin doka ta ce ka yi ga aikin ka ka yi shi. Ni na ce ka je ka yi.
Abinda doka ta ce.
The worst commissioner zai ce ni ya ta gama gwamna kaza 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 yana kawo mana cikas kaza kaza. Sai ya ce mai wani irin cikas? Ya hana a yi kaza, ya hana a yi kaza.
Ko kuma mai doka ta ce ga kaza.
To amma ba without that bai san language inda commissioner zai ta gama gwamna ba, nan take sai ka ji wani abu ya faru. Kat guda. Ba a baka dama, ba a baka query. Wanda ko menene a can da ko da wani dan abu ne aka yi nan za take za a baka query a ce ka yi answer ɗin shi in 48 hours ko 72 hours as the case may be. In mai abin nan ne a ce ka yi explain why you should not be sacked out for the following reasons.
In babban laihi ne na kora.
In babban laifi ne. In ko wani dan minor ne sai a ce kan ana buƙatar abin nan na explanation naka within 48 hours. Kwana 2 ka faɗa masu abin da ya faru. To yanzu ka taɓa jin wanda an ka ba query a civil service?
Wallahi yanzu
Ka taɓa jin wanda an ka ba suspension a civil service?
gaskiya duk ba.
Ka taɓa jin yanzu in ka ce Ministry of Finance half salary ɗin ga a ce an ba mutum ya ɗan an ɗan suspending ɗin shi ana ba shi half salary, ba su sa abin da hakan ba. Ko su 'yan kwamfuta masu biyan albashi cewa za su to ya za su yi tunda kwamfuta an yi programming ɗinta babu irin wannan hituwa za ta yi da albashi farat na wata guda. Ga gross salary, ga basic salary, allowances, gross salary, less deductions, deductions, deduction, net payment. Haka za an riga an kai programming ɗinta.
To don haka yanzu yadda za a biya ka half salary ma wasu su ba su da capacity.
Ka ji inda bambancin Ba su da. Kaga duk computers ɗin da a Ministry of Finance ba ta da wanga magana da muka yi ta cewa ai akwai provision na half salary. Sai an yi programming nashi. Eh? To kaga mu can da muke manual file da mun karanta an ce wannan an yi abin nan ɗin shi za a riƙa biya ne half salary. Shikenan sai ka zo basic salary gashi. Sai ka bashi 50%. Allowances ka zo ka raba su 50% duka.
Sai ka buga.
Ko da kai tuwa da net allowance inda yana karɓar naira 20,000 sai ya zo ya samu 10,000. Ka gani? To yanzu ba wannan system cikin program.
Kawai dai an yi programming tunda abun kamar copy and paste ne dai gashi.
An yi programming ɗinta. Eh, haka ne. Basic salary naka per annum an raba da 12 gashi. Allowances plus allowances iri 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 ga su. Housing loan, housing allowance, rent, allowances ne ga sunan wajen guda uku ko huɗu.
Ga su. Sannan sai a hito da gross. Allowances plus basic shi zai ba da gross. Daga nan sai a ce out of gross ga deductions, pay as you earn. In akwai wasu irin abun gada aka yi wrongly ana ba ma'aikata bashin shinkawa wanda bai dace ba.
Eh, ba su saka.
Bai dace ba. Ai haka nan. A cikin salary, official salary, a ce ana cire ma ɗan kwangila ko wani mutum wanda ba government agent ba, ana cire kuɗin ma'aikaci ana bashi.
To wai ranka ɗe, kana nufin ga doka ta financial instruction ba wannan mandate na a yi ma misali irin wanga on the spot deduction da ake sa ma'aikata kuɗi suna yi?
Babu shi.
Babu a doka.
Akwai doka, akwai in ana son ya zama official. Daga Ministry of, daga Office of the Head of Service zai hito. An ba ma'aikata bashi. Ai kaga lokacin mu ana baka ministries, ana raba musu car loan. A ce Ministry of Finance an ba ta mota 10, Education an ba su mota 20, ga suna an ba su nashi.
Bashin motoci.
Lokacin muna ce mata PSN number, personal subhead number muka ce mata.
Na.
Daga baya ne mun ka san computer number.
Computer number.
To in aka kawo sai a yi entry ga abin nan naka, ga abin nan na salary, ga albashinka, to ga deductions. To wannan shine ake yi. Eh, an kai kuma payable to Accountant General incorporated ake tattara kuɗin na a sa su.
Ba wai kawai a halba ma, ba a halba ma ɗan kwangila kuɗi a account ne.
Su ne revolving ne. Ba a halba ma wani ba. Ba a halba ba.
Ko to ina isalin wayan ga cooperatives da ake yi yanzu na ma'aikatu, sai ga su ma an buɗa musu line na deduction. Sai ga kila misali in ka ɗauki ɗan cooperative na ma'aikatar budget, kila sun yi ƙungiya ta cooperative, sai ka ga kawai yanzu deduction ɗin direct daga finance ake yi.
Ai shi yasa ita kanta kwamfuta take crash landing sometimes. Ai shi yasa take wannan, kuma ita ke sa ana kawo maneuvers iri-iri. When I was commissioner na finance, ai an ka ta union ɗinsu ta civil service suka ta suka ci bashi, aka kawo man sunayen ma'aikata, wai a cire a ba wani contractor ya taho daga Katsina, wai shi ya yi supply, a tattara kuɗin ga mu yi deduction ga civil servants mu bashi kuɗi. Ni ce a ba mu kowa wannan. Mu muka ce ba su. Mun san lokacin da ba su.
Ina umarni ko izinin gwamnati a wannan a ba su?
Babu izinin gwamnati. Kuma ko da gwamnati ta yi wannan, gaskiya bai kamata ta shiga cikin wannan ba. Bai kamata a samu gwamnati ciki ba. In an ka samu failure ba a biya shi ba, wa zai kara? Gwamnati da ta zama guarantor. To me amfanin a ce an ƙara gwamnati akan bashin shinkafa? Bai kamata suna sa hannu ba. Amma in suna son wa'annan abubuwa, a samu mutum guda a bashi ko wani abin nan, duk an ka biya mutum albashi wanda duk an ka abin nan ya ce kawo kuɗin da aka na shinkafa. Amma mu kan abin da muka sani, a biya staff albashin shi yanda gwamnati ta ce, ba wani deduction in ba statutory deduction ba ne authorized by the government. Su ɗai ne aka ba aka cire mutane.
To, a Allah taimake ka, ina so mu je ga matsalar nan ta rashin implementation na ƙarin girma, promotion.
Yes.
Yanzu ina je har gwamnatin Abdulaziz da ta gabata ta ƙare, a ma'aikatan gwamnati na magana cewa tun 2012 precisely ko 2013 za ka ga ana promotion. In lokacin a ƙara ma girma ya official of service, ni na ga wani wanda ya ce tun daga 13 yana notification na 14, 15, 16.
Subhanallah.
Amma fa ga notification din, amma babu financial benefit.
No financial benefit.
Kuma abin da suke magana, gwamnati ta ce ba ta iya implementing na promotion. So me ya alfano a yi maka promotion a kasa implementing?
To, amfanin shi da in ka tashi retirement da wannan promotion za a biya ka. Yanzu kamar wannan ba Allah da ya ma gaya ma haka ne.
Wanda ce yana 13, yana da 13, 14, 15, 16.
15, 16.
Yanzu 16 yake, amma dai sorry, albashin 13 aka bashi, amma yana notification har na 16.
Ka eh, amma dai 16 yake.
16 yake.
To kaga in yi taho wajen retirement, za a yi retiring din shi as director substantive on grade level 16.
To. To.
CSC za ta ba shi notification na wannan.
To.
Saboda haka in ka zo pension office za su shirya mai albashi da grade level 16. Da always ya yi losing abubuwa tun 13. Duk dues nashi wanda ya kamata a bashi na 14, na 15, na 16 ɗin ma duk ba a bashi ba. Kuma sun tafi abada, ba ya claiming ɗinsu.
To kuma bai iya claiming ɗinsu.
Sun tafi abada.
Subhanallah.
Inda gwamnati ke ɗaura mutane. Wato abun ga da suka cewa privileges. Shi ga civil service in financial instruction Shi muke cewa privilege.
Promotion privilege ne.
Privilege ne, it's not compulsory. Wato nan problem ɗin yake. Amma mu ma'aikata ba mu son wannan magana.
A magana ta gaskiya. Because in ka ce privilege ne, progression din ma privilege ne
To shine kaga wannan in ka dawo in ka dawo ma kyautata ma ma'aikaci, promotion yana cikin abin da su suka ɗauka Motivation number one.
motivation.
Kuma ita a gaskiya wannan, saboda mutum yana maka aiki, you are satisfied da aikin da ya kai, to abin da ya kamata ka yi, ka yi motivating din shi ya ƙara kuzari. Ya za ka motivating din shi? Ka ƙara mai girma. Ƙarin girman nan tare da ƙarin kuɗi ya ka taya. To kaga shi a daidai a yi motivating staff. Shi yasa ma ake banda ma promotion, sai a zo a ce a bashi car loan. Maybe da keke ka tawa ko babur.
Sai a bashi mota.
Ka fara manyanta, sai a ce to a ba dattijon nan car loan. Maybe ma baka da gida, gidan haya ne ko government quarters, kuma you are about maybe bai wuce 15 years baka retire.
Sai a ce a baka housing
Sai a baka housing loan. Duk motivation ne, ba compulsory ba ne. Amma ma'aikata kaga lokacin suna jin wani security da suke.
Akalla kana aiki ka mallaki gida, ka mallaki mota, so Ga iyali.
Ƙwarai, ka mallaki mota, ka mallaki gida.
So kaga At least.
Ga iyali. Ka gama aiki, ko mutum ya mutu, gidan haya ba a kore iyalinka, sai su zanna su gidansu da sun gada na ubansu. To shi ne ma'aikaci ka ji ma daɗi. To yanzu an zo an ɗauke shi daban, an zo sai a zaɓi abin da ake so. Yanzu an baka level 14, amma takarda har yanzu irin shi ake yi.
Wallahi.
Har yanzu an baka takarda, babu increment.
Yanzu shi gashi da arrears na arrears uku.
Babu a aza ka daidai ga Akwai To banda ma promotion, kaga akwai annual increment.
Sorry, gashi da promotion uku.
Kana step 1 2021, next 2022 sai ka je step 2. Haka za ka yi har ka samu promotion a kai ka next level. To babu wa'ina, kaga loss in ya yawa. Sannan kuma ga ma minimum wage in ga ba a ma biya, ba a yi.
Ito wai ranka ɗe, me kake ganin yasa gwamnonin nan, musamman mu a arewa, muke jin tsoron biyan minimum wage nan? Kayan aikin gwamnati, idan ka dibi volume na abin da ake biyan masu mukaman siyasa, waɗannan da ake tsokowa saman titi saboda sun ba da wata rawa, a ɗauke su a ba su, za ka ga ɗan siyasa yanzu DG yana ansa albashin darakta huɗu, kuma shi ana biyan shi non-stop. Amma when it comes to director, sai ka an ce babu kuɗin da za a yi mai kaza, ba a iya ma darakta kaza, ba a iya ma darakta kaza. Yanzu in ka dubi abin da muke biya a jihar Zamfara, za ka ga kusan kuɗin da muke biyan masu mukamin siyasa sun kusa doubling abin da ake biyan mainstream civil servant. So yanzu gwamnati na da hujjar cewa ba ta iya biyan minimum wage.
Wato Abin da ke kawo haka nan, chief executives ɗin sun hiba political office holders muhimmanci bisa ga civil service, not knowing cewa shine ha civil service ha shine abin nan ɗin backbone na kowace gwamnati.
Wallahi.
Shine engine of development na abin nan na gwamnati. Tun da yanzu in aiki za ka yi na ƙwarai, sai ka hada da civil servants. Su adda yan gini za ka yi, sai ka su adda engineers.
Su adda QS, su adda architects.
Architectures, su ke da masu biya, su ke da mani. Sannan in ma satin kuɗin za ka yi, su wani za su yi maka hanya.
Dole.
Shi to me na avoiding in ta kyautata masu? Sai a zo a ɗauki political officers, a ba mutum appointment SA, SSA, DG, menene DG ɗin ga hada an ka fara introducing shi cewa an kai kada jihar ta wuce DG takwas, kuma an yi su ne because of parastatals, MDAs.
Kuma kamar ranka daga doka ko an ce ai DGs kamar perm secs ne in wait.
Various Eh, shi ne nake nuna ma, an yi su ne MDAs inda ba commissioner.
Sai a kai DG wurin.
Sai aka DG. Kuma Must be a civil servant, saboda perm sec civil servant ne.
Administrative DG.
In wani abu ya faru, he will be held responsible. Ana iya charging din shi daga gratuity din shi. To haka DG ya kamata ya zama. Idan wani abu ya faru MDA din shi, an kaso a abin nan, shi za a yi holding responsible, saboda wanda aka kawo mai special advisor da aka kawo mai kamar kawo mai commissioner ne ta yata zai yi with the government.
Amma DG na.
Amma DG na nan. To amma yanzu an mai da shi da an ganka kayan sai a baka takardar appointment DG, ka taho ba office, suna ne.
Wayanda ma an ka ba office kaga sun je suna ta faɗa da ma'aikata.
To Suna ta faɗa da ma'aikata, kuma ba ma'aikata ba ne ha, amma su zo su nuna ma ma'aikaci su sun yi shi. Kuma of course sun yi shi, saboda maybe DG appoint salary ɗin shi ya kai 250.
Ƙwarai ko, 250.
To shi civil servant wani kai haka nan?
Wani daraktan ko 100,000 bai ansa.
Ko 100,000 bai karɓa.
Masu kallon mu, za mu je hutun takaitaccen rabin lokaci. Muka dawo za mu shiga zango na ƙarshe na wannan tattaunawa. Shirin mu ne na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers. Kuma maudu'in mu a yau shine sa canza sabon tsari ko kuma fasalin biyan albashi a jihar Zamfara, wato decentralization na albashi da gwamnatin jihar Zamfara ta aminta a yi. Kuma bakon mu a wannan ɗakin Alhaji Isaka Muhammad Zurmi, tsohon kwamishinan kuɗi, tsohon accountant general, kuma tsohon babban sakatare a ma'aikatar kuɗi a jihar Zamfara. Ku dakace mu.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa zango na ƙarshe na wannan tattaunawa. Shirin mu ne na Tiryan Tiryan, shirin tashar gidan talabijin ta yanar gizo ta Thunder Blowers, kuma na karɓar bakuncin Alhaji Isaka Muhammad Zurmi a cikin tattaunawa da muke yi akan kawo sauyi da ake yi ga tsarin sha'anin biyan albashi, wato decentralization na payment na albashi da ake yi, da aka ce a fara a jihar Zamfara. Allah ya taimake ka. Da kusan mun kawo gangara. Wani daga cikin koke wanda ake yi shine rashin inganci na ainihin ma'aikata da muke da su a jihar Zamfara, musamman waɗanda manyan sakatarora. A duniyar da ko da muna yare, an ka ce ma wannan perm sec ne, da ka gan shi daga suturar da ya kasawa zuwa behavior shi Da maganar shi, ka san da cewa kai kana ma fata Allah ya sa ka yi aikin gwamnati kai permanent secretary.
da maganar shi.
Yanzu wani za ka haɗu da shi an ce ma perm sec ne, ƙila wallahi kana ɗin guje shi ma baka sani ba. Wai me ya kawo taɓarɓarewar martabar tsarin aikin gwamnati, musamman matsayi irin na manyan sakatora, permanent secretaries?
Wato, ko an so ko an ki, duk siyasa tana cikin abubuwan da ke contributing na wayannan abubuwa. Saboda ana ɗauka kowa da kowa a yi ne. Ma'aikaci kake, in kana da wani godfather, kana ma'aikaci level 15 ko 14 ko 16, Sai ya tayi koke ga gwamna, don Allah na son a taimaka, yana taimaka ma siyasa, yana taimaka ma party.
ka zagaya kawai amma perm sec.
Duk local government ɗinmu ba mai son ka irin shi. Shi ke ba da kuɗi ana fasta, shi ke kaza, shi ke kaza. Me ya sunan shi? Wani. Sai a aiko ma head of service.
Kuma shi bai iya resisting.
Bai iya resisting. Can da sun ta yi, don kamar lokacin Bello Makau, na san akwai perm secs ɗin da ya ta resisting. Amma bai samu abin nan ba na gwamnati ba. Saboda akwai ka'idar baka permanent secretary. Ba ce an kai kowa da kowa na iya zama
Koko da ka kai 16 shi kenan perm sec kake.
Kwamishina aka cewa kowa na iya zama kwamishina. Amma ba kowa ka iya zama perm sec ba. Na ɗaya dai can da administrators, admin officers su ne ke rising up to permanent secretary.
A ƙa'ida.
A ƙa'idance. Sun ga yau, sun ga jiya, sun iya aiki, sun san komi na aikin gwamnati ga administration. Kuma perm sec administration. Sai aka samu civil service reform 1988. Lokacin General Babangida. Sai aka samu civil service reform wanda ya ce other departments ko professions ana cutar su. Misali, in ARC.
Ko kuma
ARC ya kai 16.
A ce shi kenan.
Ga colleague ɗin shi ta administration 16. A ce shi haka nan zai ritaya.
As director.
Ga wancan ya kai perm sec.
Ko ma a kawo shi ministry ɗin shi yana ba shi directives. Maybe a university ma ya shi. Ko medical doctor, ka kai medical doctor 16, ga administrator can su ana ba su permanent secretary, kai ko nan za ka yi terminated 16. To shine wannan civil service sai ta yi sympathizing da professionals, accountants, lawyers, doctors, engineers da sauransu. Ta ce kai da wanda duk ya kai managerial position a matsayin shi kuma an ka same shi abin nan capable, ana iya ba shi permanent secretary. To wannan ya open up
For wa'anga crisis da muke.
for wa'annan crisis. Shi a genesis sai 'yan siyasa suka zo aka ta yi lokacin soja ba a baka perm sec ko lokacin soja sai an aika ma head of service, mi a abin da naka, what is your character?
Ko kuma me comment ne?
Ko kuma comment ɗin shi ba file ɗinka zai calling ba.
Ba dole ma sai ya san ka ba.
Ba san ka ba ma.
Amma dai file
zai duba ya gani shin ka taɓa samun query, kuma query ɗin mi an nature ɗin query ɗin, akwai wani serious misconduct da sauransu da komi. Duk wa'annan in ya gani ya zama satisfied sai ya ce no objection, sai a ce to aika ma CSC. Su ma CSC su duba nasu file can tunda su ke tayar da promotion ɗinka da komi. In akwai wani weaknesses a abin nan ga papers ɗinka, su kuma za su yi pointing out.
sai su yi raising.
To haka ake appointing permanent secretary. To da aka zo ga siyasa sai ta yi amfani da wannan opening up na civil service reform cewa ana iya baka. Saboda haka duk wanda su wani abu gare su ga siyasa, shi za a ba.
dole shi za a
Ba a tunanin shi yana iya ko bai iya. Ai gwamnati ta yi niyyar gyara wannan. An ka sa kwamiti na Aminu Nahuche.
Aminu Nahuche.
Kwamitin nan da aka sa restructuring civil service, an kasa da abin nan na financial instruction updating nata, saboda can wancan tsohuwa tana amfani da pounds, shillings and pence.
Aka dawo aka maida.
Aka maida su naira and kobo da sauran wasu abubuwa da an kai gyara cikin abin nan. Ni I was co-opted. To suka zo suka tace suka yi sosai, aka wa mutane interview, duk perm secs ɗin duka na jihar aka bere kuɗinsu, shin mi abin nan ɗinka, experience ɗinka in service, ya kai reaching ɗin permanent secretary? Duka wa'annan sai an kwamiti ɗin ya yi ƙoƙari suka gano. Wasu ga interview sun ka kasa. Akwai perm sec ɗin da ina gaya maka da an kai mai tambayoyi ya kasa, da aka ce ita kuka ya ta yi nan ya faɗi cikin kwamiti yana kuka, don Allah a taimaka a ruha mai asiri, don Allah ka a cire shi, kuka da hawaye, permanent secretary. To saboda haka kaga shi wayannan abubuwa ɗin yanzu an bar batun cincimta, ba cincimta ake bi ba.
To wai ranka dai kana ra'ayin a dawo da irin tsarin ga na gwamnatin tarayya na yi ma mutum jarabawa kamin ya hau kujerar permanent secretary, misali, in za mu iya yi a matakin
Ai da an kai implementing wannan, ai sun aika ma jihohi duka. Akwai jihohi yanzu da ɗauko sun yawa a kudu wanda still suna bisa wannan.
Sai sun yi jarabawa.
sai sun yi ma mutane jarabawa. Ba ka zuwa next grade level sai an yi ma jarabawa kowane grade level. So, har federal yanzu kaga suna yi sosai.
Ƙwarai ku.
Saboda haka to mu sai aka laɓe ga cewa ai we are educationally backward.
So ba za a bi ka'ida ba kenan.
Saboda haka wayannan sai aka yi relaxing, shikenan a bari a ta tahiya haka nan on abin nan promotion, a ta tahiya ba a checking ɗin kowa, ba ka zuwa office, ba ka iya performing. To inda ana wayannan abubuwa da yanzu ana samun accountants da za a ce ba su iya shirya voucher ta salary, inda ana interview ana masu.
Dole mutum ma ya ka ka koya ma ba sai ka jira an koya
Dole ka zama ka koya dole ba sai an ce a koya maka ba, kai za ka je ka koya in kana son promotion. To ka ji abin da ya kawo wa'annan abubuwa. Civil Service Reform 88 ita ta buɗe a ba kowa perm sec. Sannan an yi shi in good faith don an taimaka ma, otherwise da irin mu ba mu zama perm sec.
Eh, saboda tunda ba a kuke ba.
Muna Amma highest office wanda zan zama accountant general.
Accountant general.
To engineer bai zama perm sec.
Ga su Abu Magajin nan sun zama misali.
Ga su sun zama permanent secretary.
A federal ma.
Teachers ba su zama perm sec.
Ƙwarai ku. Ga mu nan da su da yawa.
Ka gani, To haka masu agriculture.
To yanzu ranka ya daɗe, kusan ƙarshe. In ka duba tun da muka dawo jihar Sokoto, ritaya ake yi. Ritaya ake kusan in ce ga ƙididdigar da muke da ita kusan kashi 90 cikin 100 na ma'aikatan da muka tsallako da su daga jihar Sokoto sun ajiye aiki. Waɗanda suke da saura ba su yi kashi 10 cikin 100 ba. Mafi akasari waɗanda akwai yanzu waɗanda aka ɗauka ne bayan an dawo. Mafi yawansu. Now, in ka duba za ka ga har yanzu strength na civil service namu na state ana magana kusan ma'aikaci 26,000 zuwa da takwas waɗanda a saman payroll na gwamnati. Vis-a-vis idan ka dibi efficiency na service delivery, ya za ka auna wannan? A jihar Zamfara a ce muna da ma'aikaci a ƙarƙashin gwamnatin jiha, banda local government, banda LEA. Yanzu in ka haɗa su all together, local government education, kusan ma'aikata 60,000 da wani abu ake magana a jihar Zamfara.
Wato duk abin da ke kawo haka nan, shi ka sa gwamnoni na jin tsoron abin. Suna zama wato abin nan, a kawo masu a ce ga yawan staff 26,000 Strength workers.
For state. Na jiha
na jiha. Ka ta yanzu ministry, ta yi secretariat.
Wallahi baka samun dubu.
Yanzu ga payroll ya kamata a ce secretariat ɗin nan a ce akwai mutum dubu 12.
Ko wurin parking babu. A ce ko wurin parking babu.
To amma yanzu ta yi suna kai dubu.
Ko dubu ba ka iya samu ban sa rai.
To.
In dai ba masu zuwa neman alfarma ba wurin siyasa.
Ba ai to ba yan staff ba staff Saboda haka wani abin ka sa gwamnoni suna damuwa su ta kawo wa'yan ga policies na kin yin promotion na community.
Shine na ce.
Su gani suke yi ha abin nan har yanzu ba su samu ta ba, har yanzu sata kuɗin ga ake yi da sunan abin nan ghost workers har yanzu. Kuma gaskiya ne, ya za a ce Zamfara tana da abin nan? Yanzu lokacin da muka zo nan jihar abin nan, ni a sub treasurer a Sokoto.
Ko da an ka tsallako.
Ko da an ka taho kuma na taho nan kuma na riƙe wannan matsayin, saboda sub treasurer na Gusau ɗan Sokoto ne.
Sai ya koma
ni kuma ɗan sub treasurer Sokoto ɗan Zamfara ne.
To sai kun kai swapping.
mun kai Swapping. Ya zauna nan, na zo na yi taking over, sannan na koma Sokoto mun kai na mai handing over. Ko da muka taho duka duka pension ɗinmu a nan jihar Zamfara 2,500,000 Muka biyan pension.
Kuke biyan pension? Miliyan 2.
2,500,000.
1996 kenan.
1996 duka pension ɗinmu. Kuma abun mamaki, a wancan lokaci har da military pensioners.
Duk a ciki.
Duk a ciki. Yau pension nawa, mutum nawa, miliyan nawa aka biya?
Wallahi tallahi mayan kuɗi ne.
To mun yadda yana growing, pension yana growing tun da ma'aikata suna aji aiki. Amma to su kwamisa bai raguwa ga payroll.
Payroll bai raguwa. Za ka ga ana aji aiki amma payroll sai sama ya kai.
Yanzu maganin wannan abu, wallahi gwamnati zauna seriously ta yi magana da accounting officers, a ba su dama. Ba wani ɗan siyasa da zai kawo sunayen mutane ba a yi checking ɗin don ya kawo notification. Ya kamata a yi checking a ga genuineness ɗin notification ɗin nan, tunda ba cikin civil service aka samu, duk 'yan siyasa ne aka samu. Sannan a yi punishment, kowane ne ya aikata ba daidai ba, a yi punishment ɗin shi. Akwai general order ko general rules wadda yake head of service ke da wannan. Ai kowane irin laifi akwai irin punishment ɗin da ake yi shi, digiri digiri ne na punishment. Saboda haka ai a plan na shi akwai minor punishment, akwai medium punishment, akwai serious punishment wanda ke shine to the level of dismissal. Duk ya kamata sai an yi introducing ɗin su commissioner to special advisors, parastatals ne ake kai su. Nawa gare mu? In an samu su ma sun kai 15, a ce to SA 15.
Ba a zo a yi SA da wurin.
To DG nawa? Daidai yawan SA daidai yawan DG. Sai a yi a basu haka nan. Kowane SA na DG guda, kamar yadda kowane commissioner yake da perm sec guda. To sai nan a dawo ga wayan ga senior special assistants.
To me suke yi su?
Ba su komi. Albashi ne aka ba su kawai. Ba su da office, ba su da assignment, ba su da komi. Haka SA, special assistant, haka nan suke, ba su da komi. Ko da an rubuta ga takarda an yi posting ɗinka agriculture, me za ka je kai?
Allah ya baka da.
Ma'aikatan ba su yarda da kai.
To ranka daɗe, daga ƙarshe, in abun a ce za ka iya gwamna ya nemi shawararka, Ta ya kake ganin gwamnati irin ta Zamfara za ta implementing minimum wage? Har yanzu dai gwamna ƙarara ya nuna cewa gwamnati ba ta iya.
Wallahi abin da ake samuwa daga federation account yana sa ana iya biyan minimum wage, wallahi.
In ana son a yi.
In ana son a yi. Domin yanzu kuɗin gwamnati mahiyansu ga political appointees suke tahiya, wanda ba su adding any value ga civil service, I mean ga development na jiha, ba su adding anything. Har suna making in economically ma suna making in mutane su zama lazy, redundant. Kowa ya dogara ga gwamnati. Yanzu an wa gwamnati yawa.
Gaskiya.
Kowa shi appointment ya nema ga gwamnati, ba mai iya tsayuwa da kanshi. Saboda haka yanzu minimum wage ba abin da federal government ta biya ba shine jiha za ta biya ba. Za a umarci akwai wages, salary and wages section under the office of the head of service. Department ne mai ƙarfi. Nan garin ɗaya, nan jiha ɗaya bai aiki, ba a ma san da shi ba.
Kuma akwai shi nan.
Ko akwai shi.
Wages and Salaries Department.
Wages and Salary Department under the office of the head of service. Su yan ka kawo masu wannan abin nan circular daga federal government ta minimum wage.
Na'am.
Ita suke duba critically, critically, sai su yi advising gwamna on that. Ga observation nasu, sai a kira commissioner of finance da shi da accountant general.
Sai a ce Mi ka yiwa.
sai su taho. Sai a ce gashi, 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 gashi. Mi ke yiwa, mi abba yiwa. To be fair to the government, akwai wasu allowances wanda yake are not relevant gare mu nan.
Sai a cire.
Ko kuma akwai wani certain amount za a yanzu kamar rentage da ake samu ɗan Abuja.
Saboda peculiarity na Abuja.
To living cost of living a Abuja.
To kaga nan.
To kaga nan in a dai ɗauka ɗan ɗauka mai wani ɗan abu bai cewa ba a
So kaga in an kai sara da sassaƙan.
To kaga sai a yi accommodating new abin nan, sai ya shiga. Sannan a yi limiting ɗin wa'yan political office holders. Tunda office holder yanzu a minimum a ba yaro 50,000. Babu less than 50,000.
70 ma. Masu SA ɗin Gajeren wando an ce 70 ne.
SA. To 70 sai level 14 kenan A Zamfara.
150, 250.
Level 14 kenan a Zamfara.
Subhanallah.
To wani irin abin nan ne haka. Saboda haka minimum wage ne ana iya accommodating shi, amma a rage wa'annan 'yan siyasa. Abinda ake masu 'yan siyasa, kwangiloli ne ake yi, ga local government na ba da, ga primary education board suna ba da.
Sai a yi accommodating.
Sai a yi accommodating ɗinsu, a taya ba su su raba.
Wanda ya samu jarin miliyan 2, 3 sai ya gaba.
To, in an tashi ba wani abu ba ne wallahi. Sai accountant general za su hito da difference in ga table da aka yi, ga tsohon albashi. Sai a ce to difference in su duka abin da za a ƙara bai wuce 200 million.
Kamar sunan Labour sun ce abin da suke buƙata miliyan 400 da yan kai ne. A yi minimum wage.
To kaga wannan ra'ayinsu ne.
Eh, misali.
To ita ko gwamnati ta sassaƙe shi, ta raba shi 200 million.
in gwamnati ta zauna ta Za a ga kila 250.
To don Allah wani abu ne. On top of abin nan previous payments a sa 200 million, wani abu ne? Eh? Ba tashi ba ne. Sannan in an ka tashi aikin ƙwarai, no need a yi inviting ɗin wani union kamar Labour. Ba wani, ba daidai ba ne. Wanda za a ba abu a kira shi a ce to ga abin da aka yi ne baka, shi kenan sai ya yarda.
Dole sai ya jaya.
Sai ya ja.
Amma ga tsari.
Amma kai ga tsarin mu, ga ƙarfin gwamnati. Ga tsarin mu, ku kuma ku yi saboda Allah. Ku hikkar da mutane su samu abu, saboda sabon a kyautata masu. To mu shi ƙarfin mu muke iya biya, sai ku biya. Ya hida a yi dinkim yanzu shekara nawa ana wanga maganar. An yi.
An ce ko 18,000 ɗin ba a yi ba, balle a yi magana ta.
To ka gani har yanzu ba to haka za a yi ta tahiya. Duk Zamfara, duk Najeriya an yi Zamfara albashi.
Gaskiya.
Tunda a local government akwai wanda ke karɓar less than 7,000.
As albashi.
Albashi. To faɗa mani, yana da mata, ko da ka ɗauka at least mata guda, yana karɓar 7,000 naira. Ya za ka zo ka iske wannan mutum a aza shi To yana fara magana, tiyoyi zai magana.
Buhun masara na 16,000.
Shi shinkafa ta haramta gare. To ya za ka kai ku ka aza shi ka ce ya zama revenue collector in the market?
Kuma ya kawo
ya kawo revenue. Ya zai yi?
Kuma ya tabbata ya kawo can su za ka yi kai ma.
To.
To masu kallon mu, a nan za mu ja akala wannan tattauna. Ranka yaɗe, muna godiya da ka samu dama muka dan tattauna kuma muka yi bibiyar wa'yan ga matsalolin da kuma mahita ko kuma hanyoyin da aka bai wanda ana ganin su an mahita domin kawo sauyi mai ma'ana a jihar Zamfara.
To, Haka.
A madadin dukkanin wayanda suka saka hannunsu domin ganin wannan shirin ya zo muku, Anas Sani an kake ce muku ma'asala.
Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blowers Online.